Na san da yawan ku fasa dutsen Fintopia mining yana muku wahala, ko in ce yana mana wahala. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka fasa dutsen Fintopia ka yi collecting diamond ba tare da diamond ɗin ya fashe ba. Da farko dai za ka buɗe Fintopia app ɗinka, za ka buɗe mining app, mu jira ya yi loading, yana buɗewa. So let's be patient. Akwai abin da mutane ya kamata a ce su kula shine shi wannan dutsen yana fitowa first 10 minutes na kowace awa. Kamar misali yanzu kun ga muna ƙarfe 11:08. To tun ƙarfe 11 daidai dutsen zai zama active. Da an kai da minti 11 da minti 10 shikenan kuma ya wuce, sai dai kuma ka jira na ƙarfe 12. So idan ka buɗe app ɗin, za ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan kun gan shi a nan ko? Ina sauri ne saboda kada lokaci ya cika ban fara ba. So idan ka taɓa, wannan dutsen zai fito, sai ku fara tapping ɗin shi da sauri. Wannan dutsen yana fashewa sau huɗu. Za mu yi ƙirga, amma idan ya yi fashewa ta uku, na huɗun za ka dinga tapping a hankali saboda shi ne diamond ke fitowa. Kun ga ya fashewa na farko, ina nan dai ina tapping da sauri kamar yadda muke mining. Ya yi fashewa ta biyu, ina nan ina tapping da sauri dai. Ya yi fashewa ta uku, so nan ne diamond ke fitowa. Zan ɗan yi tapping da sauri ko da sau 10 ne ko 15. In suka ce mai attention yauwa, sai in dinga taɓawa a hankali. Duk after one second zan taɓa sau ɗaya, sai in jira. In na ga bai fashe ba yau, kun ga ya fashe, ba zan taɓa ba. To kun ga diamond ya fito. Lokacin da ya nuna crack ɗin nan, da a ce na ƙara taɓa, diamond ɗin zai fashe. Ba zan samu wannan HP ba. Shine amfanin taɓawa. In ka taɓa, after one second ka koma taɓawa. Idan ka taɓa, za ka kalli dutsen ka gani bai yi cracking ba. Da ka ga ya yi cracking, kada ka taɓa, saboda da ya yi cracking ka taɓa, diamond ɗin zai fito ne kuma ba za ka samu wannan HP ba. So wannan shine yadda ake tara, yadda ake fasa dutsen Fintopia a tara HP. Ina fatar kowa ya fahimta kuma kowa zai kiyaye, ya yi ƙoƙari ya dinga fasa wannan dutsen ba tare da matsala ba.